Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har suka je bakin ƙofa Farin bata motsa ba, bare su sa ran za ta biyo su. Kara ce ta dawo ta jawo hannunta take cewa, "Taso, ai tare za mu je, saboda duk ɗinmu mun damu da rashin sa." A hankali suka tura kawunan su cikin falon kamar wasu ɓarayi, sai sanda suke yi tare da ‘'yan dube-dube. "Baya nan," Kara ta faɗa saboda yadda suka ji falon shiru kuma wuta a kashe. Dan sai da suka kunna fitilar falon da suka shigo. Wani kakkauran miyau Farin ta haɗiye, ta rasa dalilin da yasa take jin tashin hankalin rashin ganinsa da jinsa. Nala ce ta ce, "Kin ga Farin, shiga ɗakinsa ki duba, mu kuma bari mu koma waje mu ga ko motocinsa na nan." "Haka za a yi," cewar Kara kenan da ke juyawa da niyyar fita. Nala ta mara mata baya suka bar Farin tsaye cike da fargaba. A hankali ta tura ƙofar ɗakin wanda ta riga ta gama yaƙinin cewa baya nan. Ɗakin ya yi duhu, babu haske sosai, don haka ba za ta tantance da mutum a ɗakin ko babu ba. Ɗan waige-waige ta duk da cewa ita ɗin matsoraciya ce, amma yau ɗin sai ta samu kanta da jin rashin tsoron. Halin da take ciki na damuwa ya gusar da kaso mafi yawa cikin tsoronta. Samun kanta ta yi da fashewa da kuka, tana jin wata irin damuwa na ninninkuwa a cikin ranta, wanda haka nan ta samu kanta a cikin wannan yanayin. A hankali ta yi sufa saman gadon tana sakin marayun kukan da take ta son yi tun ɗazu. Jin da ta faɗa jikin wani abu lallausa shi ya sa numfashinta gaba ɗaya ɗaukewa. Ko ƙwaƙƙwaran motsi kasa yi ta yi, kukan ma gaba ɗaya ya ɗauke. A hankali ya buɗe idanun shi saboda dama baccin ba nisa ya yi masa ba. Kuma dama shi bai da nauyin bacci. Tun shigowarta ya so buɗe ido, amma yadda kanshi ke sarawa hakan ya gagara. Sai da ya ji ta faɗo kanshi sannan ya samu ƙarfin buɗe idanun shi da suka yi masa nauyi. Jin yadda ta ɗauke wuta sai abin ya ɗan so ba shi tsoro. Da haka cikin ɗan ƙarfafa jikin shi da ya yi mashi nauyi ya gyara mata kwanciya a jikin shi, duk don ya tabbatar mata da cewa shi ne. Amma a maimakon hakan sai ta samu bakin sakin ƙara da kukan da ta kasa yin su saboda tsoro da razana. Sauri ya rufe mata bakin da hannayen shi masu tsananin taushi da ƙamshi. Kana kuma a hankali ya kai bakin shi kunnenta tare da raɗa mata cewa, "Ki nutsu, ni ne fa." Samun kanta ta yi da ƙara rungume shi tare da tura kanta cikin ƙirjin shi. Kafin kuma cikin wata irin murya da wani irin shashsheƙa ta ce, "Ba na so ni kam. Ba na so ni kam, kar ka kuma. Na ji tsoro sosai." Ƙare mata rumfa ya yi, kana cikin kasala da muryarta ta saukar masa ya ce, "Me na yi? Tsoro? Tsoron me kika ji?" Ya faɗa shi ma cikin wata irin murya mara sauti da amo. Lumshe idanunta ta yi saboda yadda ɗumin shi ya sauka saman fatar wuyanta. "I mana," ya faɗa cikin kasala da nauyin zuciya da jiki. Buga ƙirjin shi tayi tana cewa, "Ba kai ne ka tafi kai min nisa ba, duk na shiga damuwa saboda baka dawo ba ko? Ko?" Ya tambaye ta yana jin wani abu na tsananta ciwo a jikin shi. Sai da ta ji jikin shi yana rawa kana ta fahimci halin da yake ciki, da sauri ta ɗago kanta da ke kan ƙirjin shi. Cikin rawar baki ta ce, "Me yake damun ka, baka da lafiya dama?" Jinjina mata kai kawai yayi ba tare da ya iya magana ba. Tashi zaune ta yi bayan ta janye daga jikin shi, hannu ta sa saman goshin shi. Tana jin yanayin temperature ɗin shi. Cikin tausayawa ta ce, "Ayya, ai baka faɗa min ba, ina magani yake da ɗauko maka? Kai, ka ma ci abinci kuwa?" Ta tuna ta kuma tambaye shi kamar wani ɗanta. Ɗan duban ta yayi cikin hasken da ba shi da yawa, bai ce komai ba sai idanun da ya zuba mata. Kamar yana son karantar wani abu a cikin idanun nata. Kawar da kanta ta yi tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Kamo tattausan hannunta ya yi cikin nashi tafin hannun yana kuma ci gaba da kallonta. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Ina za ki?" "Abinci zan kawo maka. Ke kin ci abincin?" Girgiza kai ta yi don sai a lokacin ta tuna bata cin ba. "To je ki ɗauko mana." Ya faɗa yana sakin hannun nata a hankali kamar ba zai sakin ba. Tana jin ya saki hannun ta yi saurin tashi tare da barin ɗakin.
Mai da idanunsa ya yi ya lumshe, yana jin wani abu yana ci gaba da yawo a cikin jiki da jininsa. Lokacin da ta fito falon duk sai ta diririce, tsoron da ta ɓoye shi ɗazu yanzun sai ya dawo. Duban ɓangaren da dining ɗin yake ta yi ta ga wayam, gabanta ya faɗi. Yanzun sai ta je main kitchen kenan za ta ɗauko abinci. Ganin tana kuma ɓata lokaci ne ya sa ta yi shahada tare da yin addu'a ta shafa. Sannan a hankali ta murɗe handle ɗin ta fita babban falon gidan, wanda ta nan ne za ta wuce zuwa kicin ɗin. Tana shiga ta kunna fitilar kicin ɗin tare da fara yin abin da ya kawo ta cikin gaggawa. Sai da ta zuba abincin a kuloli ta ɗauko ta fito daga kicin ɗin. Tana gab da shiga falon sai ta ɗan dakata jin kamar magana ake cikin raɗa-raɗa. Duk da matsanancin tsoron da take ji, amma ji ta yi ta kasa tafiya. Laɓɓa ba ɗabi'arta ba ce ba, kuma ba ɗabi'ar gidansu ba, amma sai ta samu kanta da son jin abin da yake faruwa. Lafiya dai ba za ta sa cikin daren nan a tsaya ana wasu surutai ba. Gabanta ne ya faɗi jin an ambaci sunanta, abin da ya biyo bayan haka kuwa shi ne ya sa ta gigicewa, wanda saura kaɗan ta zubar da kayan abincin da ke hannunta. Da sauri ta faɗa falon ba tare da ta bari sun ganta ko jin ta ba. Ajiye abincin ta yi a tsakiyar falon ta wuce ɗakin. Har neman faɗuwa take yi saboda tashin hankali. Tana shiga ta zube a ƙasa tare da rushewa da wani irin kuka mai cike da damuwa da alhinin halin da take ciki. Cikin azabar sauri barista ya tashi ya nufo ta. Kama ta yi tare da miƙar da ita tsaye kafin cikin ruɗewar da kafin a ganta a tare da shi a jima. Ya ce, "Lafiya? Me aka yi miki? Waye ya taɓa ki?" Duk ya jero mata tambayoyin ba tare da ya saurara ta ba shi amsar ba. Ya sake tare ta da ya sake ta tare da nufar ƙofa don zuwa ya gane wa idon shi ko meye. Kama hannun shi ta yi kana cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Ni dai ka maida ni gida. Ba zan zauna nan ba." Cikin tashin hankali ya kama ta ya rungume, a hankali ya shiga shafa bayanta tare da jijjiga ta kamar wata ƙaramar yarinya. Lif ta yi a faffaɗan ƙirjin shi tana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa wanda ta daɗe da so cikin rayuwarta. Sai da ya ji alamun ta fara nutsuwa kana a hankali cikin raɗa da kwantar da murya ya ce, "Me kika gani? Me aka yi miki? Faɗa min da sauri." "Kashe ni na ji ana cewa za a yi." "What?" Ya faɗa cikin ɗan ɗaga sauti da zaro manyan idanun shi. "A nan gidan kuma?" Jinjina kanta ta yi tana goge sauran hawayen da suka yi saura a fuskarta. "Su waye suke faɗa?" Ya tambaye ta cikin wata murya mai cike da ɓacin rai wanda ya bayyana har saman fuskar shi. A karo na farko a rayuwar shi da ya kasa ɓoye damuwar shi da ɓacin ran shi. "Ni ban sani ba, ban gane ko su waye ba." Ta faɗa tana ɗan mutsu-mutsu cikin yanayin tsoron da ta ji. Shiru ya yi yana sauraron buguwar zuciyarta wanda suke tafiya tare da nasa. Sai da suka ɗau kusan mintuna 3 a haka kafin ya ɗaga ta cak ya haura saman gadon da ita. Kwantar da ita ya yi kamar wata jaririya. Kana cikin taushin murya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same ki. Akwai Allah, shi zai kare ki ya kuma shiga tsakaninki da duk wani mai bin ki da sharri. Haka kuma ni ma ina roƙon ya bani dama don kula da ke da lafiyarki. Kar ki damu, ina tare da ke." Bakin shi kawai take kallo. Tana jin sha'awa da burgewa akan yadda yake magana yana fitar da kowane harafi daidai kamar wanda yake koya. Sai hakan ya bada wani salo na musamman. Sai ta dawo cikin hayyacinta. "Ya da tunani bayan na ce miki babu komai?" Kawar da kanta ta kana cikin taushin murya da wata irin kasala da ta rufe ta. Ta ce, "Na haƙura, amma ina jin tsoron kar a cutar da ni ba tare da na cika burina a kan Ummi ba. Ba na son na mutu yanzu har sai na ga kukan Ummi da Dr. Hisham." Zuba mata ido ya yi yana hango wutar ƙiyayya da ɗaukar fansa a cikin ƙwayar idanun nata. Su ne suka nemi rikita mata lissafi. Har ba ta san ta fara fidda wani ɗan ƙaramin nishi mai shashsheƙar kuka ba. Ya Dikko da Dada hankalinsu a kwance yake, ji suke kamar sun yi maganin matsalarsu. Ɗan duban fuskarsu kawai za ka yi ka san cewa akwai wani ɓoyayyen farin ciki a cikin zukatansu. Abba kuwa kallon su kawai yake yi, shi kaɗai ya san abin da yake kissimawa a kan yadda zai ƙwato Farin daga auren barista, wanda shi sam bai yarda cewa ya musulunta ba. Yana jin baƙin ciki duk lokacin da ya tuna cewa ‘yarsa na can na auren kafiri. Ga shi duk ‘yan uwansa sun ƙi ba shi haɗin kai, a cewar su Uwarsu ta wuce komai a gurinsu, don haka dole su yi mata biyayya, su so abin da take so. Shi ya sa duk abin duniya ya dame shi. Su kuma yaran nasu kaf babu wanda yake zaune a gida. Amma duk da hakan bai saduda ba, bai kuma cire ran ƙwatar haƙƙinsa da ake take masa ba. Ummi kuwa hankalinta idan ya yi dubu ya tashi. Kullum kwanan duniya lissafinta bai wuce ranar da za ta fita takaba ba. Abubuwan da za ta ƙaddamar a wannan rana suna da tarin yawa. Mahimmancinsu mai girma ne a wajenta. Babban burinta bai wuce ta ganta tare da farin cikinta ba. Samun soyayyarta da mallakarta shi ne babban nasarar da za ta yi a dukkan tsawon rayuwarta. Jamila, ya ake ciki? Na san a yanzun dai komai ya kammala, kuma na san kina gane duk abin da nake ɗin. Kin gane? Ɗan numfasawa ta yi tare da ƙara gyara zaman na'urar kunnenta ta ce, Daddy, na fahimci wasu al'amuran, amma har yanzu ina cikin duhu a kan da yawan abubuwan da suke faruwa. Katse ta yi da cewa, kar ki damu Jamila, za ki fita daga duhu. Za ki gane ki fahimta har ma da dalilin barinki zuwa Najeriya. Ke dai ki ci gaba da haƙuri da yin duk abin da aka sa ki. Komai zai zo ƙarshe. Ƙarshen Nadiya ya kusa insha Allah. Shi kenan Daddy, don Allah ka gaida Mommy. Na san yanzu ba ka gida bare mu gaisa. Za ta ji insha Allah. Daga haka suka katse kiran. Jamila ta miƙe tare da fita falo inda ya zama gurin zaman Ummi a yanzu. Zama ta tana fuskantar Ummin tare da haɗe hannayenta. Kana cikin taushin murya kamar irin tana tausaya mata ɗin nan ta ce, Ummi, ki cire wannan damuwar da ke ranki, idan ba haka ba za ta kwantar da ke, kwanciyarki kuwa yana daidai da faɗuwarki. Da sauri Ummi ta ɗago ta kalli Jamila, zuba mata ido ta yi tana nazarin maganar. Jamila kuwa ƙara gyara zamanta ta yi tana jin daɗin aikinta zai tafi daidai. Ta kuma ɗorawa da cewa, kin ga idan hakan ta faru ba ki da wata hanya ko ƙwarin gwiwar neman Adda Kulsum ita da Salma. Bayan kuma kin san cewa su ɗin su ne babbar tonuwar asirinki. Zabura Ummi ta yi kamar wadda aka yi wa allura, ta shiga sintiri a falon nata, can kuma sai ta dakata tare da juyowa gun da Jamila take zaune. Tana bin Ummin da kallo da kallon kin shiga tarkona. Ummi, kin kaɗe har ganyenki. Ummin ce ta katse mata tunani da cewa, Jamila, shin har zuciyarki ne kika yi min wannan gyara ko kuma na ce tunasarwa a kan ƙalubalen da nake shirin fuskanta? Jinjina kai Jamila ta yi kafin ta miƙe tsaye tana cewa, Ummi, ba wai na shiga sabgarki don wani dalili ba ne, kawai dai na duba zaman tare da kuma cewa ina zaune ne a ƙarƙashin alfarmarki. Shi ne kawai. Daga haka ta shige kicin tana dariyar Ummi. Ita kuwa Ummi wannan magana ta Jamila ba ƙaramin zaburar da ita ta yi ba. Sai hakan ya ba ta ƙwarin gwiwa. Ɗan ɗaga kanta sama ta yi sai kuma ta yi murmushi don tunawar da ta yi yau saura kwana 10 kacal ta fita daga takaba. Hakan yana nufin tunkarar nasararta kenan a karo na uku. A yanzu abin harinta su ne Kulsum sai kuma Yadikko, wadda ta ayyana cewa ba za ta yi sakacin da ta yi a baya ba. Tsananin yadda ya karɓi addinin da yadda ya sa shi a cikin ransa ya sa duk irin shauƙin da ya shiga a bacci hakan bai hana shi tashi sallar asuba ba. Kiran farko yake tashi ya fara gabatar da nafila kafin kiran sallah. To kasancewar ita ma Farin ɗin gwana ce gurin ibada da yawaita nafilfilu ya sa suke tashi a tare kamar wanda ake sanar musu da lokacin cikin baccinsu. Yau ɗin ma duk yanda baccin ya musu daɗi hakan bai sa sun kasa tashi ba. Ba su koma ba har sai da gari ya sha. Karatu suka yi kamar yadda suka saba, don yanzu da Farin take masa a gida ya kai wajen izifi 5, ga kuma na wajen malam shi ma kusan 5 ɗin ya samu. Masha Allah. Daga musuluntarsa zuwa yanzu ya samu abin da wani ma wanda aka haife shi a cikin musuluncin bai samu ba. Yana matuƙar girmama addinin, yana girmama wadda ta yi sanadin samun haske a cikin rayuwarsa. A yanzu ji yake yi kamar an haife shi cikin addinin Musulunci, kullum kwanan duniya ƙara gaskatawa yake, yana kuma shiga shauƙi da bege na masoyinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana jin ranshi zai iya zama fansa a kan Annabi. A shirye kuma yake ya kara da duk wani da zai yi izgili ko ɓatanci ga addinin Musulunci. Wani da sam a baya da yake wancan addinin baya jin hakan.
Don ko sanda Farin ta soki addini a cikin waccan rigar bai ji komai ba, sai ma saka masa waswasi da ta yi. Tun a wancan lokacin yake jin kamar baya aikin daidai. Shi yasa duk wani abu da ake yin sa a addinance a wancan lokacin baya jin karsashi ko ƙaunar yi. Yanzu addu'arsa bata wuce su ma iyayensa su gane gaskiya ba, ko sa samu tsira. Har yanzu bacci take yi cikin kwanciyar hankali, duk abin da yake yi idanun shi na kanta. Yana tuna daren na jiya. Samun kansa ya da sakin wani ɗan guntun murmushi wanda ya fito tun daga ƙarƙashin zuciyarsa. Ƙamshin turarensa da ya riga ya kama ƙofofin hancin da ta shaƙo cikin baccinta. Buɗe idanun ta ta shiga yi a hankali kamar tana tsoron cin karo da abin da ba ta son gani. Karab idanunsa suka shige cikin nata ba tare da ta shirya wa hakan ba. Da sauri ta mayar ta rufe har da ƙari da sa duka tafukan hannayenta, ita ma daren nasu da abin da ya wakana su ne suka shiga dawo mata tamkar a lokacin ne komai yake faruwa. Hucin numfashin da ta ji saman bayan hannunta da ta rufe fuskarta shi ya sa ta ɗan zame hannun don ganin ko meye. Duk da cewa ta ji ƙamshin ya daɗa kusanci da ƙofofin hancinta, amma saboda tabbatarwa sai ta zame hannayenta a hankali cikin tsoron tabbatuwar abin da take tunani. Sauri ta yi za ta mayar da hannun, ya saurin tare ta ta hanyar saka fuskar shi a kan tata fuskar yana ɗan hura mata hucin bakin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.